Duniya dai ba yawan karatu ake so ba, ko da yaushe aiki ake so da abin da ake karantawa. Kuma ba abin da ya fi ga mumini irin ya ratayu da abin da ya shafi manzan Allah, shine tsiransa da kariyarsa a gurin Allah. Da haka da abin da muke ji ba tatsuniya ba ne, ba kuma labari ba ne na cewa an ji kawai a bar shi a gurin. Yana da kyau mu dinga ɗabbaka shi, kuma musamman a mu'amalar mu ta yau da kullum a dinga ganin sha'anin manzo Allah a ciki. An sani ana cikin wani yanayi, to yanayin da ake ciki baya jirkitawa. Sahabbai sun shiga yanayin da ya fi wannan. An hana su fita, an hana su zuwa kasuwa, an hana su abinci, an hana su hanyar sadarwar ruwa, amma bai kara musu komai ba sai biyayya Allah. Wasu irin wannan yanayin yana jaza musu abubuwa da dama wanda ɗan adam yake ciki a cikin rayuwarsa. Sai ga mutum a irin wannan lokacin yana rashin gaskiya, sai ya ce wai ya zai, ko kuma ka ga mutum yana ha'inci, ko kuma ka ga mutum yana sata saboda wani kunci da yake ciki. Kowane ɗan adam akwai abin da yake damunsa, kuma in dai duniya ce dama bayan da za a yi mumini ya ji daɗinta. Wani yana faɗa cewa wuyarta mumini ya je lahira, in ya je lahira kamar ya shiga ɗakinsa, saboda tanajin da Allah ya masa. Amma dama duniya za ka shirya abu 100, ɗaya ba zai yiwu ba, saboda ba gidanka ba ne. Saboda haka a damu da damuwa da sha'anin annabi, a bar damuwar duniya, dama a dama take, kuma ba za ka iya gyara komai ba. To amma duk wanda ya mu'amala da kai ya ji daɗi ya yi mu'amala da masoyin annabi. Ka zama mutum mai musahama, ka zama mai rangwami, ka zama mai afuwa, ka zama a cikin mutane mai rahama ba mai azaba ba. Tajallin almuntaqimu ɗin nan a saryarar da shi, domin akwai mutumin da in dai kana mu'amala da shi, duk sanda ka gan shi sai gaban ka ya faɗi, saboda sai ya ja ma wata musiba. To saboda haka idan mutum yana mu'amala da kai ya dinga jin in bai ganka ba bai ji daɗi ba, ba wanda in ya ganka ba kana shawo kana ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda sai ka sa shi asara, sai ka ja mai wata musiba. To saboda haka da Allah a dinga kiyaye irin waɗannan. Sannan kuma duk wanda yake da yaro ya dinga kyautata tarbiyyar ɗansa da ladabinsa, musamman ladabi yana ƙaranci ko a wurin zaman nan namu. A dinga koya mutane nizamin tsari na girmama al'umma, shine amfanin majalisi. Bambancin wahabiyawa da sufaye shine tsantsan ladabi a kowane ɓangare. Hatta abincin zamu ci sai mun man ladabi, hatta komai zamu sai mun man ladabi. To yana da kyau a ce a dinga sa mutane akan tsari, kuma a dinga korewa da yaƙi da son zuciyar nan, domin Allah yana faɗa cikin Alkur'ani: wa amma man kafa maqama rabbihi wa nahaa nafsu anil hawa fa innal jannata hiya al mawa. A can baya kuma yace wa amma man daga wa asara hayatud dunya fa innal jahima hiya al mawa. Saboda haka mu dinga gyara zukatanmu, muna gyara abokanan zaman mu, muna musu musalaha. Kuma duk abin da zaka wa mutum kai masa dan Allah, ko ya yabe ka ko ya zage ka, kai dai ka san Allah yana da lada. Kuma duk abin da yake cikin zuciyarka na gaskiya ka faɗa, kar kai kai nufaka, ka faɗi gaskiya, kuma ka yi umarni da gaskiya, kai hani da mummunan aiki, ko da mutum ko zai daina kula ka. Allah ya mana tawfiki, Allah ya taimake mu. Fasha shatul fati.
Fatiha ma salatul fati.
وعلى آله.
Alhamdulillah.